محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي، فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكى عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع كده الأيمن على ظهر كفه اليسرى، وخرجت السرعان من أبواب المسجد. الحديث.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon ƙaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 16 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1445, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 12 miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Abu al-Abbas Ahmad ibn Abdul Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 234 a cikin wannan littafi, sannan kuma a karatunmu na hadisin Zulyadain, wannan shine majalisi na nawa? Na 10 daidai ko? To sai ayi haƙuri saboda ɗabi'ar hadisin dole a ɗan ja numfashi sosai a cikin sa. Duk da haka ma kuma takaitawa za a yi. A matsalar da muka tattauna a cikin wani hadisi a satin da ya gabata ita ce bigiran sujjadar sahau. Yaushe, a ina ake yin ta, kafin sallama ko bayan sallama, ko kuma wasu ana yin su kafin sallama, wasu kuma bayan sallama. Wannan muka tattauna, muka kuma ambaci mazhabobi na malamai daban-daban a guda shida. Muka rufe da ra'ayin Ash-Shawkani alaihi rahmatullah. To a yau za mu tattauna ne akan at-tashahhud ba'da sujud as-sahw. At-tashahhud ba'da sujud as-sahwi, tahiya bayan sujjadar rabkanwa, bayan an yi sujjada ta qabli ko ta ba'di, shin za a sake maimaita tahiya ko ba sai an sake maimaita tahiya ba? Wannan shi ita ce gabar karatunmu a yanzu. Malamai sun yi ijma'i akan cewa idan sujudu sahwi qabla salam ne, kafin sallama aka yi sujudu sahwi, to ba sai an yi tahiya ba. Bayan an yi sallama, a kafin sallama aka yi sujudu sahwi qabliya kenan, to ba sai an yi mata tahiya ba, kuma ba sai an yi sujudu sahwi din kuma tahiya ba. Wannan kusan ijma'i ne, in banda wata riwaya da aka samu ta Abdullahi ibn Wahab daga Malik, sai wani hadisi wanda bai inganta ba daga Abdullahi dan Mas'ud. Amma duk malamai abin da suke faɗa shine idan ta kasance sujudu sahwi qabliya ce, to in ka yi ta shikenan za ka yi sallama. Al-Hafiz Ibn Rajab a cikin littafinsa Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari Yana cewa wa amma sujudu qablahu, sujjada gabanin wato sallama, fala yutashahhadu fihi inda ahadin min al-ulama, babu tahiya a gurin duka malamai, illa riwayatan an Malik Rawaha anhu Ibn Wahab, sai riwaya ɗaya da aka samu daga Malik wanda Ibn Wahab yayi, sai kuma magana wato wani riwaya da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud wanda sanadinta akwai inqita, sanadinsa ba cikakke ba ne, sannan kuma an yi saɓani wajen shin riwayar marfu'iya ce ko mawqufa. Amma bayan an yi wato bayan sallama, sujudu sahwi bayan sallama ita ce ba'diya. To a nan malamai suna da maganganu guda biyu. Anan malamai suna da magana guda biyu. Maganar farko su ne waɗanda suke cewa idan kabli ce babu tahiya, amma in ba'adi ce aka yi sujjadar ba'adi suka ce za a yi tahiya. Wannan an rawaito shi daga Abdullahi dan Mas'ud, an rawaito shi daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai cikin tabi'ai kenan. An rawaito wannan magana daga Al-Hakam ibn Utayba, shi ma ɗaya daga cikin tabi'ai ne, da Hammad ibn Abi Sulaiman malamin Abu Hanifa, da Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ɗaya daga cikin limamai na wannan al'umma, da Makhul Abu Abdullahi Shami, shi ma ɗaya daga cikin malaman Sham ne a lokacinsa, da Laith ibn Sa'ad al-Misri, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ko manyan malaman fiqh na ƙasar Masar, wanda sa'an Maliku ne, shi ma yana da wannan ra'ayi. Haka nan Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad. Wannan kaulin shine al-mashhur al-mu'tamad fil mazahib al-arba'a, shine mashhuri a mazhabobi guda huɗu, cewa sujjada ba'adi ana tahiya. Kuma ita ce ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyu da aka samu daga Ibn Sirin da Qatada da Al-Auza'i da Ash-Shabi. Haka waɗannan duka suna da ra'ayin cewa in sujjada ba'adi ce aka yi, to za a yi tahiya kafin sallama. Ibn Abi Shayba da Abdurrazzaq sun fitar da asar a cikin littafinsu daga Khusayf, shi kuma daga Abu Ubaida, daga Abdullahi dan Mas'ud, yace yutashahhadu fihima. Sai dai wannan isnadi ne munqati. Abu Ubaida bil ijma' lam yasma' min abihi. Abu Ubaida bai ji kowane irin hadisi daga babansa ba, duk da cewa Ibn Taymiyyah da Ibn Rajab suna ganin cewa wujada ce sahihiya, wato ana karɓar ruwayarsa daga babansa kamar wani abu ne da ya samu na ilimin babansa ya gada, saboda haka suna tabbatar da wannan isnadin. Haka nan Abdurrazzaq shi ma ya rawaito a cikin littafinsa Al-Musannaf da sanadinsa daga Ismail ibn Raja daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, ɗaya daga cikin a'immat tabi'in. Yayi sallah sai yayi sahau, fasajada sajdatayn, da yayi sahau sai ya sujada biyu, wa huwa jalis, yana zaune. Qala fa qulna lahu hal kana min tashahhud, sai sahabbansa ko almajiransa suka tambaye shi shin akwai tahiya? Qala na'am, sai ce eh akwai tahiya. Wa sallama Ibrahim fihima, kuma yayi sallama bayan wannan sujada biyu da yayi. Sukan ambaci maganar sallama saboda ita ma mas'ala ce da za ta zo. Shin in an yi sujudu sahwi akwai sallama ko ba sallama? Kawai ka tashi kai tafiyar ka. To shi yasa zaka ga a wasu ruwayoyin suna cewa yayi sallama dan su sanar da kai cewa shi wannan tabi'i ko shi wannan malami yana ganin ayi sallama. Haka nan Ibnu Abi Shayba ya rawaito daga Shu'ba da Al-Hakam, Hakam Ibnu Utayba da Hammad ibn Abi Sulaiman, annahuma qala yatashahhadu fi sujudi as-sahwi thumma yusallim. Dukkan su biyu ɗin nan suna cewa zai yi sujjada, zai yi tahiyya a sujjadar sahwi. Wannan suna nufin sujjadar sahwi ba'diya ba qabliya ba. Qabliya mun gama maganar ta. Yanzu duk maganar da muke ta ba'adi ce. Sujjada ba'adi in aka yi za a sake tahiya ko ba za a sake ba. Saboda haka waɗannan biyu sun yi sujjada kuma sun yi, wato sun yi sujjadar sahau Ta rabkanwa, sannan kuma sun yi tahiya, sun yi sallama. Irin wannan shi aka ruwaito daga Abdurrazzaq, ya ruwaito daga Abdurrahman ibn Abi Layla, shi ma ɗaya daga cikin limaman tabi'ai ne ko malaman tabi'ai. Daga waɗannan malamai guda biyu, Al-Hakam da Hammad. Haka nan Abdurrazzaq ya kuma fitar da asar daga Ma'mar, malaminsa Ma'mar, shi kuma daga Qatada, Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, cewa Qatada yana cewa yutashahhadu fi sajdatay taslim wa yusallam. Za a yi tahiya in aka yi sujjada ta sahau, kuma za a yi sallama. Wato Qatada ɗaya daga cikin malaman tabi'ai ne, ɗaya daga cikin almajiran Anas dan Malik, shi ma yana da wannan ra'ayi cewa za a yi tahiya sannan kuma za a yi sallama. Ibnu Abi Shayba shi kuma ya rawaito daga Salama ibn Alqama. An tambayi Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin shi ya rawaito hadisin Abu, yana cikin wanda suka rawaito hadisin Abu Huraira, hadisin Zulyadain, hadisin da muke karantawa. Yana cikin wanda suka rawaito shi, kuma ruwayar mu da muke karatu a kanta a cikin wannan babi da Sahih Bukhari ruwayar sa ce, ruwayar Muhammad ibn Sirin an Abi Huraira. To shi da ya rawaito hadisin Zulyadain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada ba'adi sannan ya sallama. To an tambaye shi game da sujjadar sahwi, fihi ma tashahhud, akwai tahiya? Qala ahabbu ilayya an yatashahhada fihi ma. Shi ni dai in ni ne na fi son mutum yayi tahiya, in ni ne na fi son mutum yayi tahiya, in ji shi Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin tabi'i ne. Babbar hujjar waɗanda suka ce ayi tahiya shine hadisin Imran ibn Husayn. Hadisin Imran ibn Husayn, kamar yadda aka muka yi karatu, inda ba ana mantawa ba, a farkon tun farkon karatun muna ta faɗarsa, shi ma ya rawaito hadisin Zulyadain ne shi ma, sai dai ba ruwayar Abu Huraira ba, ruwayarsa shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a uku, bambancin su kenan. Sannan a cikin ruwayarsa ne aka faɗi sunan Zulyadain, aka ce sunan shi Al-Khirbaq. In duk ba a manta ba mun yi wannan karatu. Dai makarantar tawa tana tare da ni, ba ni kaɗai nake kiɗa ina rawa ba. To a cikin ruwayoyin da aka yi na shi hadisin Imran ibn Husayn, a ciki yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi musu sallah, yayi sahau, wato yayi rabkanwa, fasajada sajdataini, yayi sujjada biyu, thumma tashahhada, sannan yayi tahiya, thumma sallama, sannan ya sallama. Haka ruwayarsa ta zo, yayi musu sahau a sallah, fasajada sajdataini, sannan da ya cika abin da ya bari na sallah na raka'a ɗaya, saboda ruwayarsa uku ya sallata ya sallama, da ya cika raka'a ɗaya yayi sallama, sai yayi sujjada biyu, sai yayi tahiya, thumma sallama, sannan ya sallama. Kaga a cikin ruwayarsa ya ce yayi tahiya. Wannan ruwaya tana cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban da Hakim da Baihaqi da Tabarani da Ibn al-Munzir da malamai da yawa sun ruwaito hadisin ta hanyar Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, Muhammad ibn Abdullah ibn al-Musanna al-Ansari, shi kuma daga Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani, shi kuma daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma daga Khalid ibn Mihran al-Hadza, shi kuma daga Abi Qilaba Abdullah ibn Yazid Zaid al-Jarmi, shi kuma daga Abil Muhallab, daga Imran ibn Husayn. Wannan shine isnadin hadisin Imran ibn Husayn wanda ya zo da ƙarin yayi tahiya. Wannan shine mafi girman hujja zuwa ga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ita wannan tahiya. Tirmizi da ya ruwaice shi ya ce hadithun hasanun gharib, hadisi ne hasan, amma wannan isnadin shi kaɗai ne ƙwaya ɗaya tilo, bai da wani isnadi sai wannan, amma ya ce hadisi ne hasan. Daga cikin waɗanda suka ruwaito shi za ku ji Ibn Khuzaima, za ku ji Ibn Hibban, za ku ji Al-Hakim. Ma'ana waɗannan duk sun Ruwaito hadisin a littafansu da suka kirawo sahih, ingantattun littafai. Saboda haka kaga kenan sun inganta hadisin. Hakim yake cewa sahihun ala shartihima, wato ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim, don haka sahihi ne. Wannan ra'ayin wasu daga cikin malaman hadisi suka tabbatar da shi hadisin Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani, ruwayarsa ta hadisin Imran ibn Husayn, wanda a ciki aka ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sahu, yayi sujjada ba'di, sannan yayi tahiya, sannan yayi sallama. To amma wasu daga cikin malamai su kuma sai suka raunana wannan hadisi. Daga cikin waɗanda suka raunana shi akwai Muhammad ibn Yahya az-Zuhli, malamin Imam al-Bukhari, wanda yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisi. Ya rawaito wannan hadisi shi kansa daga Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, amma kuma ya raunana hadisin, ya ce hadisin bai inganta ba. Akwai al-Imam al-Baihaqi, Abubakar al-Baihaqi, a cikin littafinsa as-Sunan, da wasu kamar yadda za mu ji a cikin karatunmu sunayensu ya fito, waɗanda suke raunana wannan hadisi. Sun ce wanda ya kuskure a cikin wannan hadisi shine Ash'as ibn Abdul Malik al-Humrani, ɗaya daga cikin marwaita hadisin, shi ya samu wahami, shi ya samu kuskure, shi ya samu tuntuɓe, ya ƙara fata shahada, amma babu fata shahada. Shi wannan Ash'as ibn Abdul Malik al-Humrani karɓaɓɓen malami ne, siƙa ne, amincacce ne a gurin malaman hadisi. Sai dai sun ce a nan ya yi kuskure, saboda don yana siƙa ba zai kasa yin kuskure ba. A karatun mu can baya mun ji maganar Az-Zuhri. Az-Zuhri imam babba ne a cikin harkar ilimi, malamin su Imam Malik, amma mun ji inda a cikin karatun aka liƙa masa kuskure akan maganar hadisin Zulyadain da ya ce zushimalaini, kuma ya ce an kashe shi abin a yaƙin Badar. Malamai suka haɗu aka ce kwata-kwata wannan maganar ba haka take ba. To shi ma anan duk da cewa shi wannan Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani thika ne, amintacce ne, amma malamai sun ce wannan fata shahada da ya ƙara, suka ce kuskure ne. Al-Baihaqi, Abubakar al-Baihaqi, a cikin littafin sa babba As-Sunan al-Kabir, da ya kawo hadisin sai yake cewa Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani shi kadai ne a cikin ruwayar hadisin Imran ibn Hussein ya ƙara maganar tahiyyan nan. Babu wani wanda ya kawo maganar fata shahada a ruwayar wannan hadisi sai shi kadai. Shu'ba sai zano wasu mutane bakwai, da Shu'ba ibn al-Hajjaj, da Wuhaib ibn Khalid, da Ibn Ulayya, Ibrahim ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Ulayya, da Al-Thaqafi, Abdul Wahhab ibn Abdul Majid Al-Thaqafi, da Hushaym ibn Bashir Al-Wasiti, da Hammad ibn Zaid, da Yazid ibn Zurai, wa ghayruhum, da wasu ma ban da su. Ya ambaci mutum sama da bakwai, ya ambaci mutum bakwai, yace da wasu ma duk sun ruwaito wannan hadisi daga Khalid ibn Mihran Al-Hazza, daga malamin da shi wannan Ash'as ya ruwaito hadisin. Lam yadhkur ahadun minhum ma dhakara Ash'as, ba wani ɗaya da ya kawo ƙarin fata shahada kamar yadda Ash'as ya kawo shi. Ya jingina ruwayar zuwa ga Muhammad ibn Sirin, zuwa ga Khalid al-Hazza. Shi yana ruwaita shi ne daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma Muhammad ibn Sirin da Khalid ibn Mihran al-Hazza. Yace shi kadai ne ya kara wannan fata shahada. Wato abinda zamu fahimta, shi hadisin ya biyo hanyoyi da daban-daban, malamai sun ruwaito shi ta hanyoyi daban-daban. Duka hanyoyin hadisin da aka ruwaito hadisin a ciki babu ƙarin fata shahada sai hanya guda ɗaya tak, hanyar shi wannan Ash'as ibn Abdul Malik al-Humrani. Duk da cewa karɓaɓɓe ne a gurin malamai, amma sun ce a nan ya yi kuskure ƙara fata shahada, saboda duk wanda suka ruwaito shi babu wannan ƙarin. Sannan Ayyub, kamar yadda muka karanta a baya, Ayyub ibn Abi Tamim as-Sakhtiyani ya rawaito wannan hadisi daga Ibn Sirin. Ibn Sirin yace ukhbirtu an Imran.
Fa zakara salam duna tashahhud, sai ambaci sallama amma bai ambaci tahiya ba, sai ambaci sallama amma bai ambaci tahiya ba. Saboda haka abinda yake a wajen malamin su Muhammad ibn Sirin da ya ruwaci wannan hadisi da Khalid al-Hazza, babu ambatan tahiya a cikin sa. Haka nan zamu zo mu ga riwayar Hushaym ibn Bashir, wanda shi ma ya ruwaito wannan hadisin, ya ambaci tahiya kafin sujjada biyu. Sai ya ce kamar yadda muka sani, ya ciko raka'a ɗaya. Da ya ciko raka'a ɗaya, ya yi tahiya, ya yi sallama, sai ya yi sujjada sahawu biyu, sai ya sallama. Saboda haka ya ambaci hadisin, amma ya ambaci tahiya amma kafin sallama, tahiyar da take cikin sallah. Wannan kuma ko a cikin hadisin muna da muka duk akwai wannan, akwai tahiya kafin a yi sallama, tunda wannan sujudi ne ba'adi, sujjada ba'adi kuma sai an yi sallama, sallama kuma sai an yi tahiya ake yin ta. Yanzu sallamar da ake magana ita ce sallamar bayan sujjada ba'adi, ana mata tahiya ita ma wannan ko ba a yi mata. Saboda haka ashe kaga hadisin Imran ibn Husayn yana ambata tahiya ne ta farko ta cikin sallah, ba tahiya bayan an yi sujjada sahau. Don haka anan ne shi wannan malami ya samu tuntube, sai ya mayar da ita ta zama ta bayan abin nan. Saboda haka wannan yana nuna Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani yayi kuskure, kuma ga dalilan su dan cewa yayi kuskure. Ba shi kadai ya ji hadisin ba, ba shi kadai rawaito hadisin ba, manya-manyan malamai duk wanda muka ambata ɗin nan, wanda bai haƙi ambata guda bakwai, yace wa gairuhum, dukkaninsu ba na yarwa, dukkaninsu ba na yarwa, dukkaninsu jima-jima ne a harkar hadisi, jibal ne. To suka haɗu akan saba masa a ruwayarsa. Kaga ba ta yadda za a yi inda adalci ka ce shi ke da daidai, su sun yi kuskure. Akwai Ibn Turkumani. Ibn Turkumani ba Hanafi ne, mai littafin Aljauharun Naqi fi Radd ala al-Baihaqi. Da Baihaqi ya kawo wannan bayanin, sai yake cewa Baihaqi ai tunda thiqa ne, amintacce ne, to ai akwai ka'ida gurin malaman hadisi, ziyaratu thiqa maqbula, tunda shi ya ƙara fata shahada kawai a karɓa. Wannan ita ce ka'ida. To wannan magana tashi ba haka take ba, saboda waɗanda suka saba wa Ash'as suna da yawa, kuma dukkaninsu ba na yarwa. Saboda ka in adalci za a yi, janibin masu yawa kuma manyan malamai kuma amintattu ya fi ƙarfi akan janibin mutum ɗaya. Kuma ai babu wani fiƙa face yana yin kuskure, babu wani fiƙa face yakan yi tuntuɓe, yakan yi kuskure lokaci bayan lokaci. Saboda haka a ƙa'idar ziyadatu siqat ba a karɓar ta mutlaqan, ana karɓar ta ne bil qara'in. Yayin da aka fahimci cewa eh lalle ya haddace wannan abin da ya faɗa din, ya haddace, yana da ya yi faɗe shi daidai, to a wannan sai a to kuna mu AC mana. Eh, zaka kunna mun fanka? Kana da AC? Oh. To duk malaman da muka ambata, musamman Baihaqi da yayi magana, ya jingina kuskuren zuwa ga shi Abdul Malik ibn al-Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani. Amma shi Ibn Rajab al-Hanbali shi yana ga ba shi ya kamata a dangana wa kuskuren ba. Wanda ya kamata a dangana wa kuskuren shine Al-Ansari, Muhammad ibn Abdullah al-Ansari, shi ya kamata a dangana wa kuskuren. Yace domin a tarihinsa an fahimci cewa ba ya da itƙani sosai wajen hadda, haddasa ba mutkana bace, ba gangaren bane a hadda. Kuma yake cewa Ibn Ma'in ma ya dan soke shi, haka nan wasu daga cikin malamai sun dan soke shi. To shi ya kamata a liƙa wa kuskuren, ba Ash'as ibn Abdul Malik ba. A cikin Tarihu Baghdad, mujalladi na 5, shafi na 411, Ya ɗauko maganar Abu Zakariya Saji, ɗaya daga cikin malaman hadisi, yake cewa an bani labari cewa Yahya ibn Ma'in yana cewa Muhammad ibn Abdullah al-Ansari da alƙalanci kawai ya dace. Yana nufin bai dace da ya zauna yana bada hadisi ba, kamata ya kawai a bashi alƙalanci je ya zauna a kotu yayi shari'a. Aka ce ya Aba Zakariya fal hadith, to hadisi fa, sai ya karanto wani baiti da yake cewa lil harbi aqwamun laha khuliqu walid dawawin kuttabun wa hussabu. Yace yaki akwai mazajensa da Allah ya yi su saboda shi, amma abin da ya shafi rubuce-rubuce wannan akwai marubuta a ba su kayan su. Saboda haka shi ba nan ne fagensa ba. Kaga wani suka ce a fakaice yake masa. Isnadin kissar akwai inqita da yace huddithtu, an bani labari, tana yiwa ta inganta. Al-Uqayli a cikin littafin sa Ad-Du'afa ya ɗauko magana a cikin mujalladi na 4 shafi na 190 zuwa 190, afwan, shafi na 90 zuwa 91, ya ɗauko magana daga Abdullahi ibn Ahmad, Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal, daga Mu'az ibn Mu'az al-Anbari, yake cewa shi Mu'az ibn Mu'az al-Anbari, wannan Mu'az ibn Mu'az al-Anbari ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne a zamaninsa, yana daga cikin wanda malaman hadisi masu abin nan ashabu sitta da suka rawaita hadisansa. To shi wannan Mu'az ibn Mu'az ne yake rantsuwa yake cewa wallahi ya rantse da Allah, shi bai taba ganin al-Ash'ath, bai taba ganin Muhammad ibn Abdullah al-Ansari a majalisin al-Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani ba, bai taba ganin sa ba. Ma'ana dai ba wani ɗalibin ilimin gaske bane ma, abin da yake so ya ce kenan. Shi duk yadda yake zuwa shi bai gan shi a gurin ba, saboda haka yana yiwa ya rubuci hadisin da ba abin nan ba. Don haka shi Ibn Rajab yana ga shi ya kamata a danganta wa kuskuren, ba shi wancan al-Ash'ath ba. Yake cewa kuma daga cikin dalilai Yahya al-Qattan, Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ya rawaci wannan hadisi daga Ash'as, shi wanda ake danganawa kuskuren, daga Ibn Sirin, daga Khalid al-Hazza, daga Abi Qilaba, daga Abi Muhallab, daga Imran, amma ya ambaci sallama kawai a ciki babu tahiyya. To kaga kenan Ash'as yakan ruwaito hadisin kamar yadda sauran masu ruwaya suka ruba su ambatan tahiyar. Yace to wanda yake nuna cewa kuskuren ba wajensa bane. An gane? Yake cewa kuskuren almajirinsa ne ya kuskuren. Kusa ana wannan. Abinda malami zai faɗa, almajirinsa zai ɗau wata magana zai ta faɗa yana cewa malaminsa ne ya faɗa, ko ba haka ya faɗa ba. Kuma a zo ana tuhumar malamin cewa ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, kuma shi ba haka ya faɗa ba. Yanzu irin 'yan masu yanke-yanken nan suna liƙa suna cewa malami ya ce kaza, in aka bincika kuma a ga ashe ba ma maganarsa ba ce. To saboda haka shi yana ganin ba shi asas ɗin bane mai kuskuren, almajirinsa ne mai kuskuren. Imam An-Nasa'i ya fitar da hadisin a cikin littafinsa Al-Mujtaba daga Muhammad ibn Yahya ibn Abdullah Az-Zuhli, malamin Imam Al-Bukhari, shi kuma daga shi wannan mutum Muhammad ibn Abdullah Al-Ansari daga Ash'as har zuwa ƙarshen hadisin babu maganar tayya. Shi wanda aka liƙawa kuskuren, to shi ma akwai ruwayar da Imam An-Nasa'i a cikin Sunan, babu maganar tahiyyar a ruwayarsa. To shine shi Ibn Rajab yake cewa to tana yiwa shi Nasa'i shine bai yadda da ƙarin ba, saboda haka a ruwayar mai ƙarin ma sai yake cire ta saboda bai yadda da ita ba. An gane ko? Kamar yana so ya ce wannan tasarrufin daga Nasa'i ne shi karan kansa. Mu'tamir ibn Sulaiman ya rawaci wannan hadisi, haka nan Hushaym ibn Bashir ya rawaci wannan hadisi daga Khalid al-Hazza daga Imran, ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam salla raka'atan, ya ciko salla raka'a ɗaya, thumma tashahhada, sannan yayi tahiyya, thumma sallama, sannan yayi sallama, Thumma sajada sajdatay sahwi, sannan ya sujjada biyu na rabkanwa, thumma sallama, sannan ya sallama. To kaga wannan shi yake nuna maka cewa a ruwaya sahihiya daga Imran ibn Husayn shine ya ambaci tahiyan ne a raka'ar da aka cika, a raka'ar da aka kawo ta ciko, a nan ya ambaci tahiya, ba a sujjada sahau ba. A baya can Albayhaqi ya yi ishara zuwa ga wannan. To wannan ita ce sahihiyar ruwaya ta Imran, babu maganar tahiya a ciki. Shi yasa malamai suke cewa tahiya, faɗar tahiya a ruwayar Imran ibn Husayn shadha. Za ga in ka ɗau littafan Sheikh Nasiruddin Albani, musamman inda ya yi aiki akan sunan Abi Dawud, sunan Tirmidhi, za ga a ƙarshen hadisin sai ce shadhun, wato wannan hadisi bara gurbi ne, bai inganta ba. Aka ce shadhun kuskure ne, kamar ka ce kuskure ne, an gane, ya saba ruwayar mafiya yawa. Shi yasa ba wai kawai ka ɗauki hadisi ka karanta ka yi hujja da shi ba, bin diddigin hadisin ka gane cewa ya inganta ko bai inganta ba. Lafazi ɗaya za ka ji malamai an daɗe ana tattaunawa, ana kuma so a gano bakin zaren ina aka samu kuskure ambatan wannan lafazin. Ibn Rajab ya ambaci maganar Salama ibn Alqama. Salama ibn Alqama, kamar yadda yake cikin ruwayar Abi Dawud, mun karanta a baya, ya tambayi Muhammad ibn Sirin, ya tambaye shi yake cewa da shi, yaya maganar tahiya? Sai ya ce lam asma fi tashahhud, ban ji wannan ba. Tare da cewa ruwayar da shi Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani ya kawo maganar tahiya, ya an ruwaito ta ta hanyar Muhammad ibn Sirin, amma gashi anan an tambayi Muhammad Sirin ya ce shi bai ji maganar tahiya ba, duk da dai ni na fi son ayi tahiyar, an fahimta, amma a ruwaya shi bai ji zancen tahiya ba. Kaga wani ya ruwaito ruwaya ya ce an ji ta daga Muhammad ibn Sirin, daga Khalid al-Hadza, daga Abi Qilaba, daga Abi al-Muhallab, daga Imran ibn Husayn, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tahiya, ka san kuskure ce. An bai ji karatun? Na san karatun yau. Amma kasancewar karatun ba iya mu ne nan ba, akwai wasu wanda suke nesa, akwai ɗaliban ilimi ga su malam Nuhu suna. To shine Ibn Rajab sai ta'liqi da ya kawo wannan, sai yake cewa wannan ruwaya tana nuna cewa ruwayar Ash'as da aka ruwaito ta ta hanyar Ibn Sirin cewa yayi tahiya la asla laha, li'anna Ibn Sirin ankara an yakuna sami'a fi at-tashahhud shay'an. Domin Ibn Sirin karan kansa an tambaye shi ya ce shi bai ji komai dangane da tahiya ba, duk da shi yana ganin ayi tahiyar, amma shi a ruwaya a ce annabi yayi tahiya shi bai ji wani abu ba. To wannan ta sa al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari na 3 shafi 98 zuwa 99 yake cewa Baihaqi da Ibn Abdul Barr da wasu daga cikin malaman hadisi sun raunana wannan hadisin na Imran ibn Husayn ko hadisin Ash'ath ibn Abdul Malik al-Humrani, sun jefa wahami akan shi Ash'ath cewa yayi wahami saboda ya saba wa manya-manyan hafizai da suka ruwaito hadisin daga Muhammad ibn Sirin. Domin abinda aka kiyaye daga Muhammad ibn Sirin a hadisin Imran babu ambatan tahiya a ciki. Sarraj ya ruwaito ruwaya tana cikin Sunan Abi Dawud daga Salama ibn Alqama a cikin wannan kissar, qultu li ibn Sirin fatashahhud. Salama ibn Alqama ya tambayi Ibn Sirin cewa to maganar tahiya fa, qala lam asma' fi at-tashahhud shay'an. Wannan yana nan cikin Sunan Abi Dawud. Wannan ruwayar ta tambayar da aka yi wa Ibn Sirin ya ce shi bai ji wani magana tahiya a cikin ruwayar Imran ibn Husayn bai ji ba. Haka nan a wannan babin da muke ciki, ruwayar Ibn Aun, Muhammad ibn Aun daga Ibn Sirin yana cewa a ƙarshe nubbitu anna Imran ibn Husayn qala thumma sallama. An gaya mun cewa a ruwayar Imran ibn Husayn ya ce sai annabi ya sallama, babu maganar tahiyya. Kuma haka aka kiyaye hadisin daga Khalid ibn Mihran al-Hadza Da wannan isnadin babu maganar tahiya. Imam Muslim ya rawaito hadisin Imran ibn Husayn da wannan isnadin babu maganar tahiya. Saboda haka fasarar ziyadatu Ash'ath shadza. Wannan ƙarin fata shahada sai ta zama bara gurbi ce, babu tahiya. Ibn al-Munzir a cikin littafinsa al-Awsat fi Sunan wal Ijma' yake cewa malamai sun yi magana akan wannan hadisin. Da yawa daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin daga Khalid al-Hadza ba sa ambatan tahiya a ciki. Yace akwai wasu ruwayoyi guda biyu wanda su ma sun zo da maganar tahiya, su ma ba su inganta ba, wanda su ne shi bai ambace su ba, amma ga sunan za mu ambace su. Ruwaya ta farko ita ce ruwayar da take cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad da Sunan Ad-Daraqutni da As-Sunan al-Kabir na Baihaqi, daga Khusayf daga Abi Ubaidah ibn Abdullah ibn Mas'ud daga Abdullah dan Mas'ud. Ita ce a farko muka ce akwai ruwaya daga Abdullah dan Mas'ud wanda fi sanadiha inqita, kuma sannan an yi saɓani shin magana Ibn Mas'ud ce ko ya dangana ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kunta fi salatin, in kana sallah, fashakakta fi thalathin aw arba'in, kai shakkar uku ka sallata ko huɗu, wa akbaru dhannika ala arba'in, amma kafi zatan huɗu ne, kafi zatan huɗu ne, tashahhatta, to kai tahiya, thumma sajadta sajdatayn, sannan sai kai sujjada guda biyu, wa anta jalis qabla an tusallim, kafin kai sallama, thumma tashahhatta aidan, sannan ka sake yin tahiya, thumma tusallim, sannan kai sallama. Kaga a nan a wannan ruwayar tahiya ce ta zo a sujjada qabli. Ka manta mun ce sujjada qabli babu magana tahiya a sujjada qabli. Sujjada ba ce ake wannan artabin, amma ba a sujjada qabli ba. Wannan ruwayar sai take nuna cewa a zama ɗaya yayi sujjada, yayi tahiya biyu, wanda babu wannan. A zama ɗaya yayi tahiya biyu, yayi tahiya, yayi sujjada qabli, ya sake dawo, ya sake tahiya biyu, babu wannan. Saboda haka wannan ruwayar ita ce bata inganta ba. Abu Dawud yake cewa Abdul Wahid ya ruwaito shi daga Khusayf wa lam yarfa'hu, amma bai danganta shi zuwa ga Annabi ba. Daga cikin waɗanda suka yi muwafaqa da ruwayar nan ta Abdul Wahid akwai Sufyan, akwai Sharik ibn Abdullah al-Qadi, akwai Isra'il ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i. Sannan suka yi saɓani wajen magana akan mataninsa. Haka nan Al-Baihaqi kawo shi ce hadisi ne da bai tabbata ba. At-Tahawi a cikin Sharhi Ma'ani al-Athar. Me ra'ayin malaman Hanafiya game da sujjadar sahau? A ina ake yin ta? Ba a ce. A gurin Hanafiya duk sujjadar sahau ba a ce. A gurin Shafi'iyya duk sujjadar sahau qabli ce. An fahimci wannan? Tahawi ba Hanafi ne. Ya ruwaito hadisi daga Rabi'il Mu'azzin, ɗaya daga cikin almajiran Imam Shafi'i, daga Yahya ibn Hassan, shi kuma daga Wuhayb ibn Khalid, shi kuma daga Mansur ibn al-Mu'tamir, daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, shi kuma daga Alqama ibn Waqqas, daga Abdullah shine Abdullah ibn Mas'ud, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum falam yadri a thalathan salla am arba'an, in ɗayan ku yayi sallah bai gane yana tantama uku yayi ko huɗu, falyanzur ahra zalika ila sawab, to ya tsaya yayi tunanin wanne yafi zama daidai, falyutimmahu, sai ya cike abin da ya rage, thumma liyusallim, sannan ya sallama, thumma liyasjud sajdatay sahwi, sannan sai ya sujjada sahwi, wa yatashahhadu, yayi tahiya, wa yusallimu, ya sallama. Kaga ruwayar ita ce waccan ta baya. Waccan ruwayar abin da take nunawa sujjadar me qabli, wannan kuma sai ta nuna ba'di. Wannan yana nuna maka ittirabi a cikin matanin ruwayar kansa. An fahimta? Alamar ruwaya ce wacce bata inganta ba. Tana yiwa a nan kuskuren daga shi Rabi al-Mu'azzin ne, Domin hadisin ya zo a cikin Sahih Muslim ta hanyar Abdullahi ibn Abdurrahman ad-Darimi an Yahya ibn Hassan, babu maganar tahiya a ciki. Babu maganar tahiya a ciki. Sannan da yawa daga cikin malaman hadisi sun yi mutaba'a ga shi Yahya ibn Hassan, sun ruwaci hadisin babu maganar tahiya. Daga ciki akwai Mis'ar ibn Kidam, yana daga cikin manyan malaman hadisi na Kufa. An tambayi Imam Ahmad game da shi, ya ce masa mushaf. An gane mushaf? Ya tambaye me zaka ce game da Mis'ar, ya ce mushafun. Kun fahimci me yake nufi? Eh? Wajen itkani mushaf, akwai abin da zaka buɗe a mushaf ka ce kuskure ne? Yawwa. Saboda haka yabo ne na koli, yadda mushaf ba za ka ce la yatihi al-batil, to haka yake wajen haddasa. Sannan da Thauri, Sufyan ibn Sa'id al-Thauri, sannan da Shu'ba da Al-Fudail ibn Iyad. Muslim ya kawo ruwayoyin su gaba ɗaya a cikin sahihinsa, duka babu wanda ya kawo maganar tahiyya. Saboda haka ruwayar Abdullahi dan Mas'ud babu maganar tahiyya a ciki kwata-kwata. Ruwaya ta biyu da Ibn al-Munzir yake ishara zuwa gare ta, yake kuma nuna cewa bata tabbata ba, ita ce ruwayar Tabarani da Baihaqi daga wani da ake kira Muhammad ibn Imran ibn Abi Layla, shi kuma daga babansa ibn Abi Layla, shi kuma daga Sha'bi, shi kuma daga Al-Mughira ibn Shu'ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tahiya yayin da ya dago kansa daga sujjadar sahwi. Bayan ya gama sujjadar sahwi ya yi tahiya. Ruwayar Mughira ibn Shu'ba a cikin littafin Al-Mu'jam Al-Kabir na Tabarani da kuma As-Sunan Al-Kabir na Al-Baihaqi. Wannan hadisi shi ma hadisi ne mai raunin gaske. Cikin sanadinsa akwai shi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, wanda da'ifi ne, sayyi'ul hifz, yana da rauni, haddasa ba ta da kyau ko kaɗan. Sannan kuma shi ya kaɗaita da ruwaya hadisi. Baihaqi yana cewa tafarrada bihi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla an ash-Sha'bi wa la yufrahu bima yatafarrada bihi. Shi kada ya rawaito hadisin saboda kakkai farin ciki da abinda ya kadaita da rawaito shi. Waɗannan su ne ruwayoyin kaje su al-mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu. Ga hadisai ne wanda babu wanda wancan shaz ne, wannan da'ifun jiddan, wannan munkar. Gaba duk da haka Ibnu Hajar sai ya dan yi nuni cewa tana yiwa su zama hasanun li ghairihi a haka. Can aka tattara su za su iya zama hasan. Ta ina za su zama hasan? Ba zai yiwu ba. Hadisin Imran shaz ne. Shaz sunansa kuskure. Kuskure kuskure ne. Ba da za ka ce ka gyara kuskure ya da daidai. Kuskure kuskure ne kawai. Kuskure kuskure ne. Hadisi na biyu shi ma bai inga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, abinda aka sani babu maganar ambatan abin a ciki. Sannan wannan shi kuma hadisi ne munkar. To ta yaya za su zama hasanul ligairi? Akwai wata ruwaya ta uku, ita ma da tahiyar a ciki, ita ma ba wacce za a yi farin ciki da ita bace. Ita ce ruwayar da Tabarani ya rawaito a cikin Al-Mu'jam Al-Awsat ta hanyar Ghassan ibn Rabi', shi kuma yace haddathana Musa ibn Mutayr an abihi an Aisha, daga babansa daga Aisha tace shakautu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-sahwa fi salah. Tace na kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yawan rafkanwa a sallah. Sai ya ce da ita idza sallaiti, idan kika yi sallah, fara'aiti annaki qad atmamti salataki, kika gazaci cewa kin gama sallarki, wa anti fi shakkin, amma kina cikin tababa, fatashahhidi, to ki tahiya, wansarifi, ki sallama, thumma masjudi sajdatayn, sannan ki sake yin sujada biyu, wa anti qa'idatun, kina zaune a inda kike, thumma tashahhiri, sannan ki sake yin tahiya bainahuma, tsakaninsu, wansarifi, ki sallama. Tahiya ta fito ko bata fito ba? Ta fito a sujada ba'di. Amma mun ce wannan hadisin ba a farin ciki da shi. At-Tabarani da ya kawo hadisin sai ce la yurwa hadha al-hadith an Aisha illa bi hadha al-isnad. Ba ta inda aka ruwaito wannan hadisin daga Aisha sai daga wannan isnadin da kuka ji, ta hadisin Musa ibn Mutayr. To wannan shine illar hadisin, shine cutar hadisin, shi wannan Musa ibn Mutayr. Musa ibn Mutayr wahin jiddan, Saboda haka hadisin sa hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske. In ma ka ga dama ka ce hadisi ne bara gurbi dan jabu na ƙarya, saboda shi Musa ibn Mutayr, Ibn Ma'in ma ya jefe shi da ƙarya, ya ce mutum ne maƙaryaci. Nasa'i yana cewa matrukul hadith, wato wanda ake watsi da hadisin sa ne. Ibn Hibban yana cewa sahibu ajaib, mutum ne mai abubuwan mamaki, wa manakir, da miyagun hadisai, la yashukku sami'uha annaha mawdu'a, duk wanda ya ji hadisan sa ba zai ta baba cewa na ƙarya ba ne. To shi mai wannan wanda aka yi ma wannan kirarin shine ya rawaito hadisin Aisha na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi nan ta yi sujada in tana ta baba ta yi sujada ba'adi, sannan ta yi tahiya ta yi sallama. Saboda haka kaga shi ma wannan hadisin hadisi ne wanda ba za a shi yasa Ibn Rajab da ya kawo shi ya ce wa isnaduhu saqitun, isnadin sa yasashen isnadi ne. Ibn Hajar al-Haythami duk da tasahulin sa, duk da sassaucin sa a cikin Majma'uz Zawaid na biyu da ya kawo hadisin sai ya ce fihi Musa ibn Mutayr wa huwa matrukul hadith nusiba ila al-wad'i. A cikin sanadin sa akwai Musa ibn Mutayr, shi ko Musa ibn Mutayr hadisin sa mai rauni ne amma danganta shi da ƙarya. Saboda haka magana ta gaskiya a babin tahiya a sallar sujudus sahwi babu wani hadisi sahihi, babu wani hadisi karɓaɓɓe. Duk hadisan ga sanan duk mun tattaro su kun ji su, kowanne malamai sun kwankwatse su, babu wanda ya kai labari. Shi yasa al-Jawzajani kamar da Ibn Rajab ya nakalto yana cewa la na'lamu fi shay'in min fi'lir rasuli sallallahu alaihi wa sallama fi sajdatay sahwi qabla as-salami wa ba'dahu annahu yatashahhadu ba'dahuma. A iya sanin mu shi wannan Zawjazani yana ɗaya cikin malaman hadisi, yake cewa iya sanin mu da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da sujjadar sahwi kafin sallama ko ta bayan sallama, ce ba mu san cewa yana yin tahiya bayan yayi su ba. Wato babu wani hadisi da muka sani ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne yake cewa laysa fit tashahhudi fi sujudi sahwi sunnatun qa'imatun tuttaba'u. A sujjada sahwi babu wata sunna ta tahiya, wato babu wata sunna tahiya a sujjada sahwi, babu wata sunna tsayayya da za a bi ta. Haka nan Abubakar ibn al-Munzir shi ma a cikin littafinsa al-Awsat na 3 317 yake cewa wa tashahhudu in thabata khabaru Imrana falwajibu an yatashahhada man sajada sajdatay sahwi. Tahiya in ta tabbata a hadisin Imran ibn Husayn to wajibi ne wanda ya sujuda sahwi yayi tahiya. Fa in lam yathbut, in bai tabbata ba, lam yajib zalika, haka bai wajaba ba. Sai ya ce wala ahsibu yathbutu, bana tsammanin kuma ya tabbata. Haka nan Al-Hafiz Ibn Abdul Barr Al-Maliki a cikin littafin sa At-Tamhid da cikin littafin sa Al-Istizkar, At-Tamhid na 10 shafi 209, a taba'ar Bashar na 7 shafi 71, da Al-Istizkar na 1 shafi 227, a ciki yake cewa wa amma at-tashahhud fi sajdatay as-sahwi fala ahfazuhu min wajhin sahihin an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuntahiya a sujjada as-sahwi ban kiyaye wannan, wato ban kiyaye wannan ba ta wata fuska ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aga ba maliki ne amma ce babu kawai babu. Al-Qarafi a cikin littafin sa Sharh at-Tafri na Ibn al-Jallab da yake magana akan rashin yin tahiyar me yasa, sai yake cewa wali annahu sujudun shuri'a liyatiya ala kulli sahwin yataqaddamu. Shi sujjadar tahiya ai an shar'anta ta ne, afwan, sujudu sahwi, sujjadar rabkanwa an shar'anta ta ne dan ta toshe dukkan wata rabkanwa da aka yi a baya. Fala yaliqu an yakuna ba'dahu illa salam. Da haka ba abin da ya dace bayan an yi wannan sujjada illa ai sallama. Kun fahimci me yake nufi? In ka tsaya tahiyya to kai rabkano a tahiyar fa wanda zaka sake. An shar'anta sujjadar sahawun ne Dan ta toshe dukkan wani sahau da aka yi a baya. Saboda ka kana yin ta ka toshe duk matsaloli, to kawai ka fita daga sallar ka gama. Yace haka ya kamata. Yace wala yaqau tashahhudani fi julusin wahidin, ko bai kamata zama ɗaya ai tahiyya biyu ba. Kai tahiyar farko, kai sallama, kuma ka za ka sake wata tahiyya ta biyu. Yace babu wannan. Da Ibn Abdul Barr da Al-Qarafi dukkan su Malikawa ne. A cikin littafin akwai lokaci? To. Ai da sauran mu fa. A cikin littafin Al-Istizkar na Ibn Abdul Barr na 1 shafi 527 yana cewa wa amma Shafi'i fa yara at-tashahhud fihi ma wajiban, hakahu al-Buwaiti anhu wa huwa mimman yaqulu huma qabla as-salam. Imam Shafi'i, inji shi Ibn Abdul Barr, ya ce Imam Shafi'i yana ganin tahiya a sujjadar sahwu wajibi ne. Haka Al-Buwaiti a cikin mukhtasar ɗinsa yake kaito wannan magana daga Imam Shafi'i. Alhalin shi Imam Shafi'i yana ganin sujjadar sahwu ana yin ta ne qabla salam. To wanda yake cewa qabla salam, qabla salam kuma babu tahiya, ta yaya zai ce wajibi ne? To shine a nan Salahuddin al-Ala'i yayi karab ya datse Ibn Abdul Barr. Ina masa wannan magana da kake faɗa Ibn Abdul Barr ba haka take ba. Yace ba haka take ba, bal huwa ghalatun la yu'rafu lishafi'i. Wannan kuskure ne, ba a san shi da Shafi'i ba. To ba a san wannan tare da Shafi'i ba. Shafi'i bai faɗi wannan ba. Wa kaifa yujibu tashahhudain jami'an fi jalsatin wahida? Ya zai wajabta yin tahiya biyu a zama ɗaya? Shi Imamu Shafi'i cewa ke ana sujjada duka sujjada sahu qabla salam. Kayi tahiya kuma ya ce kayi sujjada, sannan ka sake dagowa ka sake yin tahiya. Yace ta ya zai wajabta tahiya biyu a zama ɗaya? Min ghairi salamin fasilin, ba tare ma da kayi sallama ka rabe tsakaninsu ba. Yace fa huwa ghalatun min ghairi shakk. Yace wannan kuskure ne ko shakka babu. Eh? Shi a gurin sa ma abin da ya nakalto daga Buwaiti din ba haka yake ba. Amma sai sannan sai ya ɗauko maganar Ibn Abdul Barr a cikin Tamhid. Wacce magana a cikin Istizkar ya ɗauko ta, sai ɗauko wata magana ta Ibn Abdul Barr a cikin Tamhid. At-Tamhid shine na 10 shafi 207 zuwa 208. Ibn Abdul Barr yake cewa wasu daga cikin malamai sun ce la tashahhuda fihi ma wala taslim, babu tahiya a sujjada sahwu, babu sallama. Warwiya zalika an Anas ibn Malik, an ruwaito wannan daga Anas dan Maliki da Al-Hasan al-Basri, kuma ruwaya ce daga Ata ibn Abi Rabah. Sannan kauli ne na Al-Auza'i da Shafi'i. In ji Ibn Abdul, wannan shi kaulin Shafi'i, babu tahiya babu sallama, li'anna as-sujuda kullahu indahuma qabla as-salam, domin sujjada gaba ɗaya a wajen su kafin sallama ne. Fala wajha li i'adati at-tashahhud indahuma, saboda haka babu wani dalilin da zai sa a maimaita sallama, a maimaita tahiya a cikin su. Ala'i ya ɗauko wannan magana daga Tamhid daga Ibn Abdul Barr, sai ce to wannan magana ita ce daidai, wannan ta cikin Tamhid ita ce daidai. Wataƙila wancan da yake cikin Istizkar ya ce ko dai tuntuɓan alƙalami Ibn Abdul Barr ya yi, ko kuma masu kwafar littafin ne suka yi tuntuɓan alƙalami, shi dai bai yadda ba. To abin mamaki, shi wannan naƙali na biyu da ya ɗauko daga At-Tamhid ya ce ya shafe abin da yake cikin al-Istizkar, a cikin abin da yake cikin al-Istizkar ya nuna cewa abin da yake cikin Istizkar tuntuɓan alƙalami ne, ko kuma masu kwafan littafin ne suka yi tuntuɓe. Abin mamaki, wannan maganar da ya ɗauko daga At-Tamhid tana cikin Istizkar ɗin, ita ce aka fara faɗa sannan aka faɗi ta biyu. Wato paragraph ɗin da yake sama ita ce wannan maganar da ya je can Tamhid ya ɗauko ta, tana nan cikin Istizkar ɗin ita ma. Saboda haka Istizkar ɗin ya shafa Istizkar kenan. To a cikin annusus da suke cikin ɗaba'ar littafin Al'um na Shafi'i, Littafin al'ummu na Shafi'i. A babin sahau ina jin sun samu wasu bayanai ba su cika ba, sai suka ɗauko bayanan daga Mukhtasarul Buwaiti, abin nan Mukhtasarul Buwaiti wanda Muzani ya kawo. Al-Buwaiti, Al-Muzani yayi ikhtisarin littafin al-Umm, sai suka ɗauko waɗannan maganganu. Daga cikin abin da ya suka ɗauko sai yake cewa wa kullu sahwin fi salati naqsan kana aw ziyadatan, duk wani sahau a cikin sallah ko ƙari, ragi ne ko ƙari, sahwan wahidan, rabkanwa ɗaya ce, kana a misnaini ko biyu ko uku, fasajadata sahwi tujzi'u min zalika kullihi qabla salam. Saka sujjada biyu ta sahau sun ɗauke wannan gaba ɗaya kafin sallama. Wannan shi ne damar ra'ayinsa. Sai ce wa fihi ma tashahhudun wa salamu, akwai sahiya da sallama a cikin su. Kaga abin da Ibnu Abdul Bar yake cewa akwai shi a cikin Buwaidi, Al'ala'i ya ce samsam babu, gashi a cikin Muktasarul Buwaidi. Saboda haka wannan gyara da ya masa gyaran gagga abzana ce. An fahimta? Amma kuma wannan magana ta sabawa abin da Al-Muzani a cikin Muktasar ɗinsa ya nakalto daga Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i yana cewa, Al-Muzani yana cewa, a duba Muktasar, yana tare da ɗaba'ar al'um na Shafi'i, juz'i na 8, yake cewa na ji Imamu Shafi'i yana cewa idza kanat sajdata as-sahwi ba'da at-taslim, idan sujjadar sahwi mutum zai yi ta ne bayan sallama, wato a ra'ayin su Abu Hanifa da ra'ayin Malikiya cewa in ƙari ne kai bayan sallama, ya ce tashahhada lahuma, sai ya tahiya. Da mun ce wannan ita ce mazhaba ta malamai huɗu duka. Wa idza kanata qabla at-taslim, idan kuma zai yi sujjada sahu ne kafin sallama, ajza'ahu at-tashahhud al-awwal, tahiyar farko ta. Kaga wannan ya saba ba waccan magana da aka nakalto daga Buwaidi, amma dai akwai ta. Saboda haka Ibnu Abdul Bar bai kuskure ba wajen nakalto ta, koda ko ba ita ce maganar Imam Shafi'i ba. Maganar Imam Shafi'i magana ce da take nuna cewa a sujjadar sahwu wanda shi a gurin sa qabla salam ne babu tahiyya. Wannan bil ijma, mun da wannan muka fara buɗe zancen mu, inda qabla salam ne babu tahiyya, da cewa da a dirkaniyan mu dai ana yin tahiyar, amma babu tahiyya. To lokaci yayi, amma za mu shiga maganar Ibn Al-Qadi Iyad. Yana da wata magana wadda ita ba a tsaye ba, ba a zaune ba, wanda insha Allah da ita za mu karkare, kuma sai mu shiga gabar karatunmu na gaba, shine maganar sallama. Shin akwai sallama ko ba sallama? Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya bana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.